Jini ya yanke kuma ta yi wanka, shi ke ya tabbata ta yi tsarki guda ke. In ta yi wanka ta ji, shi ke na ba a tsayawa mu ya kamata. Dama ya tambaye da suka yi ƙoƙari mu'allin da abin nan na tambaya mu'allin suka. Shin mace ta yi jinin al'adar da ya tsaya, ta tabbatar da ta yi tsarki, amma ba ta yi wanka ba, mishin tana iya kwanciya da ita? To abinda suka ansa cewa a'a, ba za su iya kwanciya da ita ba hatta ta sina, har sai ta yi wanka. Wa zarar ta yi wanka, shi kenan tsarki ya tabbata. Haka ne? To shi ne sai abin da ya gaba. Na'am. In ba manta ba, muna cikin abin da shahi faslun a mawani'ul abin na haid. To sai abu na gaba, wa amma qira'atuha fi ghairi al-mushafi fa jaizun ala mashhuril mazhabi. Karatunta an ce ya halatta, tana jinin al'ada ta yi karatu. Ta yi karatu ya halatta ko? Amma ka ta ɗauki ƙur'ani ta riƙe gano, tun da tun harko an hana, an ce ba ta ɗaukar ƙur'ani, mushaf ba ta ɗaukar ƙur'ani. To tun da ba ta ɗauka, yanzu ya halatta ta yi karatu. In aram ya ce ka tilawa ta zube cikin kwana 5, in kwana 5 take yi, to shin ta yi karatu rata ta tilawa, ko ta tsaya can daidai hukuncin da aka ce abin nan, mai janaba ba ya karanta ƙur'ani illal ayata wa nahawha lita'awuzi shi ma ko? Zai muka kaddara muka ce kamar ayatul kursi, mai janaba yana iya karantawa, ya gama abin da yake mu'amalarsa, bai yi wanka ba, kuma ba iya kila ya ko ya gaji ko wani abu, zai kwanta ya yi bacci, to yana iya karanta aya ko makamancin aya wanda yake aya guda kenan. Sai muka kalla bisa ga kiyasi ya karanta ayatul kursi, don ita take ɗauke da komi na kariya da sauransu. In mun ɗauka wa na hawa, sai ya karanta a suru ayoyi guda biyu na ƙarshen Bakara, su ne amanar rasul, ba aya biyu ba ce? Eh, su ma amanar rasulu akwai abinda babu ciki, ka gani, sai ya karanta amanar rasulu, zai samu kariya. Kuma in bai yi ƙiyamun laili ba, yana samun lada ya yi ƙiyamun laili wanda ya karanta amanar rasulu ya kwanta. Eh, amin amin. To don haka babu laifi, kamar yadda ya zo cikin Buhari, kala Ibrahim wala ko la ba'asa an taqara al-ha'idu al-ayata, yace babu laifi mai haida ta karanta aya guda. Buhari ma ya tabbatar da wannan ko? Eh, ta karanta aya guda, ita ma yana yiwa zama lita'awuz ko, tunda bai kawo abin da ba lita'awuz ba. Babu laifi wato mai haida don gudun wani abu ta karanta aya ɗaya, sai mu ɗauka ita ma mu ba ta ta karanta ayatul kursiyu ɗin ko don tsari. Aya guda duk yawan ta kaga aya guda ce. Ko kuma ta karanta amanar rasul, ta yi addu'a don gudun ko aljani kai ya matso ta ko wani abun nan ko miyagun maholkai da sauransu. Annabi yana karanta addu'o'i yadda ya kwanta bacci, yana tohawa, yana shahi jikin shi. Inda ke da riga ba sai ya janye riga ba, zai ya shafa bisa bayan riga in yi addu'a. Ya karanta kula sai ya tofa ga hannuwa, sai ya shafa ga jikinsa. Irin su abin da suratul ikhlas da yana wannan. To yan annabi ya yi wannan, ina ga mu hararen huluna. Na'am. Sai ya ce wa min mawani'il haid, yana daga hana-hana haida aidan kuma at-talaqu, saki.
Ya nuna in mace tana jinin haida ba a sakinta, ko? Eh, ba a saki. A yi haƙuri, in ba makawa sai a yi sakin. In tahiya ta yi tahiya ta yi tsarki ta gama, to sai a sake ta. Eh, Allah sawaka. Saki lalura yake kawowa. Sai mala yake cewa wa qad sakata anhu al-musannif rahimahullahu ta'ala, ko? Amma ai cikin mawani'ul abun nan janaba da mawani'ul haidi, asalin wallafan littafin babu wannan magana na cewa ba a sakin mace jinin abin nan tana cikin jinin al'ada. Ai bai kawo shi ba. Shi yasa ya ce wa qad sakata al-musannif anha, mawallafin littafin amma yayi shiru, bai kawo wannan matsala ba game da littafin. Ya koma ne cikin sharhi ya kawo wannan hadisin na cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umurci, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam amara Abdullahi ibn Umara radiyallahu anhu an yuraji'a zawjatahu wa yumsikuha hatta tatahura wa qad talaqaha fil haid. Sai ya ce maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurci Abdullahi dan Umar, shi yana daga cikin manyan-manyan masu hadisai, matashi ne amma ga hazaka, Allah ya ba shi fahimta hadisi da yawa. Za ka yi an kawo hadisi, kayan a kawo na babansa an kawo nashi ya hidari yayi gama hadisin babansa abin nan Umar bin Khattab, ko ba shine hadisi na biyu daga cikin Arba'unan Nawawi? To daga nan kuma kafin ka samu hadisi sai da na Umar aiki ne, da na Abubakar da aiki ne, amma sun fi shahara. Inda suka shahara kuma daban, sun shahara wasu ɓangaren wanda shi yanzu Abdullahi bin Umar ko kaɗan matsayin ba nasa ba ne can gaba ne. Eh, tasu ko? Eh, na'am. To wannan sai umurci Abdullahi dan Umar ya mayar da matarsa kuma ya riƙe ta har sai ta yi wanka, ma'ana jinin ya yanke kuma ta yi wanka. Wa qad tallaqaha fil haid, ma'ana fi zamanil haid, ya sake ta tana lokacin zubar jinin al'ada, jinin haida, sai ya sake ta wannan lokacin. Tana yiwa gaya ma Annabi, ta Annabi ya ce a ko wani ya zo ya tun da can cikin hadisi cewa murhu falyuraji'a, gaya masa, umurta shi ce ya maida ta. Eh, kaga ba a saki cikin jinin al'ada. Amma fuqaha uha, in kai saki cikin jinin haida ya tabbata ko bai tabbata ba? A su ga fuqaha ya tabbata, malaman zauri, mazhabar Malik, kana sakin matarka cikin abin nan haida ta saku. Allah gana da mu. Eh, ta saku ba yadda za a yi ko? Eh, wa kad waqa'a wa lazima, sakin ya tabbata kuma yayi, ba yadda za a yi. Ba haka dama ai ba a so haka ba. Shi sakin kanshi kwata-kwata ai ba a so a yi shi in ba wuri ya kuri ba yadda aka iya. Eh, kana ganin ko alkali bai cewa su saki matarka ta hisu ka sake ta, sai an buga an buga, ya ce kai ke ki je ki nemi mijinki, ku ta can ku shirya ku yi magana, ku ta rana ya ta ku dawo. Sai ce kai ka te ka sai ya kazan nan ka sassa wurin wancan a tai a kai mata, ka tai ka abin nan, ka riƙe yan kuɗi ka haɗa duka bata. Sai alƙali ya baka wannan shawara. In madakuki ne wanda ba ya sakin hannu ya gano abun, sai ya ba shi shawara ce ta ka ɗan samu abin da ka samu kuma ka sai mata nama cire wajen manshu, ko ka sai mata kaza na nan jawurta ga su a kunshe ga ya takarda, ka hada da wannan yanke-yanken a cika takarda. In ka je ka gama mata da ya 5,000, ya ce ta ita kuma sai ya kira ta can ba ce ki ta ki buga wanka ki kitso ki buga mace zuciya. In ya zo ya ga hasara da za in ya sake ki. Ku tashi ko ta yana jiran ku rana ta yau.
Ya shirya kowa ga hanyar da ya kamata. In ya ga ba a shirya ba rana ta hoto, akwai wanda bai yi yadda ya ce ba. Bai kawo maki nama ba nan ta ce nama, hauka yake ya kawo mana nama a ranka ya daɗe. Sai alƙali ya fara gane cewa anya ko rabuwan nan ba ta hi ba.
Wanda a can inda aka ce kamar mai tilawa. Tana ganin haila za ta iya yin tilawa.
Eh, mai haida ba? Wasu sun tabbatar ta yi tilawa. Alaran ya ce in ta yi shiru sai ta kwana 5 ko kwana 7 tana jinin al'ada, in shi ne sunnata. Tana yiwa tilawa ta ta samu kura ko? To wasu na ganin ta ci gaba da karantawa da ka, amma ka ta ɗauki ƙur'ani duk da haka. Eh, shi ne ya fi. Faslun fi nifas, fasali zai karantar da mu cikin haihuwa ko jinin haihuwa, jinin da ya zubo dalilin haihuwa ko shine nifas. Wa qala rahimahullahu ta'ala, malam ya ce wan nifasu kal haidi fi man'ihi. Nifas hukuncinsa kamar irin hukuncin jinin al'ada ne. Cikin abin da jinin al'ada ya hana mace ta yi, to jinin haihuwa shi ma ya hana mace ta yi ko? Wa aksaruhu 60 yawman, mahi yawan kwanukan jinin haihuwa kwana 60 ne. Ana iya cewa wata 2 ne? Wata 2. Shi ya zaɓi kwana 60. Tana yiwa in muka ce wata 2 ne kuma da a samu nukusan bai kai 60 ba ko? Eh. Kamar wani wuri ko ga kafara yana cewa abin nan ya yi azumi fasiyamu shaharaini mutatabi'aini. Wani wuri kuma sai ya ce ya yi azumi na kwana 60. Haka ne? Akwai bambanci tsakanin wata 2 da kwana 60? Eh? Eh, akwai bambanci, amma dai wata 2 da in ka ɗauki wata 2 ka fara ranar da wata ya tsaya, in yayi nukusan baka da matsala, watannin ke gabanka. In ka ɗauki kwana 60 daga yau ma ka fara, ai dai 60 za ka yi ko? Kaga akwai bambanci. Tana iya can ka samu saukin kwana ɗaya ya yi nukusan, amma dai ai dukkan su wata ne ko? 30 da 29, ai yana tabbata haka ko? To shine. To wa aksaruhu sittuna, kwana 60. In ta haihu jini na zuba bai yanke ba har kwana 60 cikin kwanukan jini take na haihuwa. Bai zan kaɗa addamu, idan jinin ya yanke kablaha kafin ta cika kwana 60, walau fi yawmil wuladati, ko da ranar da ta haihu ne sai jini ya yanke ranai, ba wai sai rasuna ba ko wani abun nan ba, ranar ta haihu kuma ranar jinin ya yanke, sai aka ce igtasalat wa sallat, ta yi wanka sannan kuma ta yi sallah. Ana jin ko mai risala ya kawo wata sumu wato ba'u ko ta yi wanka, ta yi sallah, ta yi azumi, wa ya tiha zaujuha, mijinta kuma ya je mata. Kan dama shi ce, amma ai ba zai yi ba ko? Eh, halatta ba shi aka yi ba zababbe, tun da dai ai kila ba ɗaya ba ce. Nam. To yanzu ko ranar nai an ce ta yi wanka ta yi sallah ko? Ana nan kwaɗan fa'iza awa da haddamu, idan jini ya dawo mata, fa'in kana bainahuma 15 yawman fa aksara kana sani haidan. Ana nan kwaɗam sai jini ya dawo mata bayan ya yanke. Ba an ce in ya yanke ba shikenan ta yi wanka ta yi sallah. To ya dawo. To da ya dawo, tsakanin wancan jinin na farko da wannan na biyu, in akwai kwana 15 Ko fiye da kwana 15, sai aka ce kana sani haidan, jini na biyu ya zama haida ne. Kaga ba cikin jinin biki kenan ko? An gane? Kwana wato da ya yanke kafin ƙablahu, ya ce kafin kwana 60 sai jini ya yanke. Sai ya ce maka kai ba wai kafin kwana 60 ba, sai ya ce walau fi yaumil wuladati, ko da ranar da ta haihu ne sai jininta na haihuwa ya yanke, ta samu tsarki ko? To igtasalat, ta yi wanka, wasallat, kuma ta yi sallah. A'a, ta sake jiki kawai sai ce fa'in awadaha addamu, idan jini ya dawo mata, fa'in kana bainahuma 15 yawman fa aksara kana sani haidan. Da jinin ya dawo sai ya zama tsakaninsu kwana 15 ko kwana 16 ko 17 ko 20, sai jini ya dawo mata. To wannan jinin da ya dawo na biyu shine Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari sai yake cewa haida ce, yanzu ba jinin biki ba ne, ba jinin haihuwa ba ne. An fahimci bambanci? Na'am. Wa illa, idan ko ba a kwana 15 ba, ba a kwana 15 ba da dawowar jini na biyu, dumma ila awwalihi ko? Sai ta ilal awwal, sai ta ɗauko wannan jinin na biyu, sai ta mayar da shi ga wancan jinin na farko. Kana wa kana min tamamin nifas, ya kasance daga cikin cikar jinin abin nan haihuwa ne. Bai ba kwana 15 ba ko? Tunda ya ce wa illa, idan ba a kwana 15 ba, dumma ilal awwali, sai ta taro wannan jinin zuwa ga na farko. Idan ta taro shi zuwa ga na farko, sai ce wa kana min tamamin nifas, ya kasance daga cikar jini irin na haihuwa. Jinin haihuwa dai ne kenan. An gane? Amma in an wuce kwana 15 ko an kai kwana 15, ran na 15 ne ko ran na 16, sai kwatsam jinin sai ya dawo, ya zama mi? Ya yi kyau, ya zama haida. Ba a kwana 15 ba da yankewarsa, ba a kwana 15 ba sai ya dawo. Mu ɗauka sati, mu ɗauka kwana 10, kwatsam sai jini ya dawo mata, ya zama cikar mi? Jinin haihuwa. An gane? Allah ya ganar da mu. Na'am? Eh, ya yi kyau, Allah ya ganar da mu. Na'am, sai ya ce albayan annifasu, shi abin da ake ce ma nifas, huwa damul kharij inda wulada, ko? Shine jini mai fitowa lokacin haihuwa. Lokacin haihuwa. Wannan jini ashe ya nuna shine jinin biki ko? Kuma jinin haihuwa. Eh. Sai ya ce wa mawani'uhu ka mawani'il haidi. Hane-hanen shi irin hane-hane ne na jinin haida. Matsala ɗaya ce da jinin biki da jinin haida, duk abin da kowane ya hana, kowane ya hana shi. Eh, abin da jinin haida ya hana, jinin biki ya hana. Mai jinin haida na shiga masallaci, tana karatu ta ɗauki Ƙur'ani? To haka ita ma mai haihuwa ko? Ba ta ɗauka. Su mata Allah ba su wani ilimi, su ma sun san ba su fara. Da za ka ce matarka miƙo mani Ƙur'anin nan, kana zanne kiwuya ta hana ka tashi, ta shigo ɗaki, ka ce bari dai in kira maka abin nan a ɗauko. Kai da jin haka ka san maganai, tunda suna da kunya ka sani. Magana za su yi ka gane halin da suke ciki. Eh.
Aha.
Ana ta malam nan wajen abin ga ɗawafi.
Ɗawafi.
Tana cikin ɗawafi.
Eh.
Kafin da ya zo mata yi da
Sai ta gaggauta yanke ɗawafi ta hito.
To kamar can wajen sa'ayi ma haka?
Komi take yi, ai yana zo mata ba za ta cika abin da take ba.
Duk cikin aikin.
Eh, sai ta hito. Lokacin da aka je ziyara ta umra tare da Annabi sallallahu alaihi sallama da mata da sauran abin nan, a lokacin Ummu na Aisha jinin al'ada ya zo mata. Shikenan sai ce duk abin da mai hajji ke yi ki aikata, amma gaira annaki la tadufina, sai dai ke ba za ki yi dawafi ba. Eh, ba za ki yi dawafi ba ga ɗaki ba har sai kin yi tsarki. Kaga ba a shiga kenan ko? To in tana ciki kuma ya zo mata, sai ta gaggauta hitowa ƙofa mafi kusa. Eh, za ta samu hanyar hitowa ta je ta kare kanta.
To kamar ana hilin Arafat fa?
Na'am.
Kamar hilin Arafat.
Eh.
Ana cikin
Sai ta yi aikin Arfa, da Arfa da kwanan Muzdalifa da jifa da zaman Mina, duk sai ta yi, amma ba za ta yi ɗawafi ba, ba za ta yi sallah ba, don kwanuka ne na haida. Ba za ta yi ɗawaful ifada ba sai ta yi sarki.
Sai ta fito daga nan?
Ina?
Daga hilin shikenan sai.
A'a, ba ta ce ko ina, ai shi Arfa sai ta yi.
Eh, sai
Eh, tana cikin aikin Arfa jini ya zo mata. Sai ta yi Arfa. Ƙwarai, ta ci gaba da tsayuwar Arfa ɗinta. Kuma an gama za a Muzdalifa, ta taho Muzdalifa. An kwana za a ta a yi jifa, ta yi jifa. Duk aikin da mai hajji zai yi, ta yi aikin hajji, banda ɗawaful ifada. Eh, sai ta yi sarki wannan.
To, na'am.
Eh, ba sai an shiga masallacin ba, a kai ga ɗakin ba?
Eh, sai an shiga.
Eh, ka gani. Tahiyar da ke akwai daga wannan Daru Tauhid, daga Rihaba zuwa ɗakin Ka'aba, ka kalli nisan tahiya.
Akwai nisa.
Wani ma in hitsari ya kama shi yana can sahun abin nan farko na cikin abin nan Ka'aba, yadda za ka ga hituwar shi a fajajan. Ya ta tahiya, ya ta tahiya, riƙa kallon inda zai je hamam da nisa.
Gaskiya.
Eh, nan ba su da marena, sun riƙe abin nan da gaskiya wannan ayyuka da suke, Allah saka musu.
Amma Allah saka da alheri.
Amin. Na'am. Sai ke cewa kama wani da haid kama marra, kamar yadda ya wuce, bi adillatiha, da hujjojinta da dallanta. Wa aqallu nifasi la hadda lahu kal haid, mafi ƙarancin kwanu abin nan jinin, wato jinin haihuwa ba, eh, kamar hukuncin shi ba kamar irin na haida ne, ko yaya ya zubo kaɗan shikenan. Fa in qada anha, in ya yanke daga gare ta, walau fi yawmil wiladati, ko da rana haihuwa ne, igtasalat, ta yi wanka, wa sallat, ta yi sallah, wa yatiha zawjuha, ko mijinta ya zo mata. Can cikin nasi ba mu da wannan wa yatiha zawjuha ko? Amma ina jin mai risala shi ya kawo wannan. Fa in tamada biha damu, in jini ya zarce da ita, wasu na cewa fa in tamada, in ya zarce, biha damu, jini na gare ta ko? Qa'adat 60 yawman, ta zanna tana rayuwar jini har kwana 60. Wahiya ba'daha, ita bayan kwana 60, mustahada, tana cikin abin nan, ta nemi magani, ba ta da lafiya, jinin istihada ne. Ala ma afadahu al-istiqra min ahwalin nisa. Na'am. Fa iza awadaha damu, in jini ya dawo mata, ba'da inqida'iha, bayan yankewar jinin, aƙalla 60 ko wa qabla 60, kafin kwana 60, tarakati salata, ta bar sallah. Za mu koma wancan bayanin da ya yi na tsakanin wancan jinin na farko da wannan jinin na biyu, ya an samu 15 yauman, to kana sani haida, ya zama haida. To shine yake magana, fa in awadaha damu, idan jini ya dawo mata ko? In jini ya dawo mata bayan ya yanke, Wa qabla 60, da kafin kwana 60, tarakatis salata, ta bar sallah. Wa in kana baina damaini 15 yawman, in ya kasance tsakanin jini nan guda biyu akwai kwana 15, kana sani haidan, jinin na biyu da ya zo ya zama sai haidan ne. Saboda mi? An samu tsakani mai nisa, kwana 15 masu zaman kansu ne. Na'am. Li'anna aqalla tuhuri 15 yawman, kuma ya ce mafi ƙarancin tsarki kwana 15 ne. Wa illa, ai wa in lam yakun al-amru kazalika, ma'ana idan ba a kwana 15 ba fa, dumma ilal awwali, sai a taro jinin farko, jini na biyu a mayar da shi zuwa ga jini na farko, sai ya zama wa kana min tamamin nifas, ya kasance daga cikar jini na haihuwa. Ko? Wannan matsalolin na abin da ya shafi tun daga babul haid ko faslun fil haid har muka zo ga wannan faslun fil nifas, muka zo ga mawani'ul haid. To shine za a ji fatoyi kuma sun canza daban-daban, amma mu a tafiyanmu suna nan daram yadda su. Kamar yadda ɗan uwa yake magana cewa wasu da suke cewa mai jinin al'ada, mai jinin haida tana iya ɗaukar ƙur'ani. To sadda aka yi tambaya kan irin wannan matsalai, wanda ya bayar da wannan ansa ina kallon shi, babu ko labule tsakanin ni da shi. Idan na miƙa hannuna zan iya taɓo shi sadda yake tsaye yake ansa wannan fatawa ta cewa ya halatta mace mai haida ta ɗauki ƙur'ani ta karanta, haka mai janaba. An gane? To masu irin wannan fatawa, kaga mu ga wadda muka saba, muka aka fara karantar da mu kanta, kuma ya kawo ayoyin da kuma mai wannan wanda ya hana ya kawo irin wannan ayoyin, wanda kuma ya halatta shi ma ya kawo irin wannan aya na Suratul Waqi'a: innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun la yamassuhu illa almutahharun. Yace abin da aka fi so kayi alwala, kana da tsarki na kamala, kayi alwala ka ɗauki ƙur'ani, shi aka fi so in hakan ta kama. Yace amma baka, idan kana da janaba ya halatta ka ɗauki ƙur'ani ka karanta, tana jinin al'ada ta ɗauki ƙur'ani ta karanta. To kaga mu bakin abin da ya zo mana sai mu ta nan tattaɓawa kan shi kahin Allah ya buɗe kwakwalan namu mu kai inda suka kai go. Mu wannan matakin shine namu wanda iyaye ke karanta wajadana alaihi aba'ana. Allah ya gana da mu, Allah ka ba mu ilimi, ka fahimtar da mu addini. Muna roƙon Allah ya haɗa kan musulmi na duniya. Muna roƙon Allah abin da ya faru na fitintunu tsakanin malaman ilimi na addini, Allah ka yaye masu, Allah ya haɗa kansu, Allah ya shirya su. Muna roƙon Allah ya kawo mana gyara. Abubuwa sun yi zafi, kuma yadda ake yada abubuwan ba kyau da aka samu dama baya wuce hanyar social media ko? Kaga malami ya yi lacca ya zagi babban malami, kila ma ya yi wallafe-wallafe saboda bambanci na wani abu. Allah ka shirya mu, Allah ka haɗa kan musulmai, ka haɗa kan malamai. Mun sha faɗa nan majalisin muka ce ai littafin nan dai shi kenan ƙwaya ɗaya ko? Kuma gidan kowa da akwai shi. Akwai wanda bai da Ƙur'ani ba cikin masu hayaniya?
Kowa ya san Ƙur'ani, kuma kowa na ganin girman Ƙur'ani. Kuma malamai ne, ka je ka ji tafsirin malami, kuma ka ji yadda zai yi raddi, kuma ka ji wancan tafsirin, ka ji ya san sarraf, ya san nahawu, yadda zai riƙa juyawa yana larabci, amma kuma ka ji raddi don an manta da a ji tsoron Allah, a haɗa kai a gyara ɓanna in ta faru. Allah ka shirya mana su, Allah ka haɗa kan musulmi. Na'am.
Shi yasa ilimi ke da amfani.
Gaskiya ne.
Idan mutum yana da ilimi na karatu, duk irin waɗannan hukunce-hukuncen da suka zo, sai mutum ya bi wanda
Na'am. Ƙwarai ko. Sai ya bi titi.
Sai yake.
Yanzu ba gashi ba, An ce manzo Allah na zaune da sahabbansa, sai dogon zane.
Na'am.
Fa khatta khututan.
Na'am.
Gefe-gefen kuma sai ya yi zane, sai ya aza yatsansa ga dogon zanen, sai ya ce wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili.
Na'am.
Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. To ashe tun da titin nan guda ne, siratan mustaqiman ɗin nan guda ne, kuma annabi ya yi fashin baki, ya wayar da kan mabiya, ya ce wannan titin da kuke gani hanya ta ce, ita ce nake a kanta.
Na'am.
Kun ga wannan na gefen nan, ku kiyaye su.
Gaskiya ne.
Su ne turuk, su ne subul, za su raba ku da wannan titin nan da kuke gani, inda kuka bi waɗannan.
Na'am.
Kana tafiya daidai sai ka darje ka shiga wannan ƙaramar hanyar, ba za ta kai ka mahita ba, ba mahita, ka saki gaskiya, ka ɓace.
Haka nan.
Ina fa jawo hankalinku, ina umurta ku, zalikum wasakum bihi, ku bi shi, wannan ku bi shi. To kuma duk mabiyan ne fa wanda su ne ke gaya mana ga annabi ya ce kaza, Ƙur'ani an faɗa an ce kaza, amma kuma suna ta zage-zage, suna zagi juna. Kuma a gama duk mutanen nan ba wanda ya taɓa kawo wata sallah ta daban, inda ya ɗauka raka'a biyu biyu a yini da dare ya ce su ne abin da Ƙur'ani ya yi magana. Sallolin nan da aka samu fashin baƙinsu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka ake yin su gidan kowa, ko a ina haka ake yi, ko ba wanda ya saba dan ya ci tauri ya ce shi ya fahimci duk duniya tana ta kan kuskure, Ƙur'ani ga yadda ya kawo sallah, har da 'yan ba mu yarda ba. Ga Ƙur'ani shi bai ce ma ka yi raka'a kaza ba ko, amma kuma ya dawo yana raka'a kaza, raka'a kaza. Saboda haka abin ya zama, Allah ka haɗa kan musulmi. Allah muna roƙonka, Allah ka haɗa kan musulmi. Musibar tsaro da ta addabi arewacinmu na wannan ƙasar, ya Allah muna tuba ga dukkan zunubanmu. Albarkar littafinka mai tsarki, Allah ka yaye wannan bala'in. Allah ka mayar da kidnappers ta zama tarihi a arewa da sauran ƙasashen musulmi. Boko Haram, ya Allah muna roƙonka ka murƙushe ta, ta koma tarihi duk inda ake yin ta. Allah ka bayar da zaman lafiya da 'yanci ga rayuwar musulmi. Albarka Alƙur'ani. Duk wanda yake da dama ya hana wannan fitinar, ya hana bala'in nan, ya isa ya hana, ya ƙi magana, ya ƙi hanawa, Allah damar da ka bashi, Allah ka anshi wannan damar. Ya Allah ka mayar da martani a kansa kowane ne. Ya Allah, wannan bala'in da ake zub da jinin bayin Allah, da aka cika mu da tsoro, Allah ka yaye mana wannan musibu da wannan bala'o'i. Masu ikon su hana don amfaninsu, don ra'ayinsu, don bukatarsu, suka yi shiru suka ƙyale, kuma suna da damar su hana, Allah ka danna su cikin abin da ya fi wannan fitina. Albarka Alkur'ani.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين آمين.